Gwamnatin tarayya ta yi gyaran sake shaidar tuhume-tuhume a kan tsohon gwamnan Babban Bankin Najeriya Godwin Emefiele. Laifukan, waɗanda guda shida ne a baya, yanzu kuma sun zama guda 20, wanda suka haɗa da laifuka na cin amana, haɗa baki wajen aikata almundahana, zamba da kuma wasu laifuka. Emefiele, wanda ya ƙi amsa laifin da ake tuhumarsa da aikatawa a farko na tuhume-tuhumen shida, an gurfanar da shi ne a ranar 18 ga watan Nuwamba. Kwamitin Majalisar Wakilai ta umarci Ma'aikatar Lafiya da ta mayar da Naira biliyan 10 da aka ware domin samar da rigakafin COVID-19 zuwa asusun tarayya. Kwamitin ta bayyana cewa duk da amincewa da fitar da kuɗaɗen, ba a yi aikin samar da rigakafin ba, kuma ba a mayar da kuɗin a cikin asusun gwamnati ba. Wannan umarni ya nuna damuwa game da yin lissafi da kuma buƙatar nuna gaskiya a cikin amfani da kuɗaɗe wanda aka ware domin muhimman ayyukan kiwon lafiya. Adadin waɗanda suka mutu a sakamakon fashewar wani abu a garin Ibadan a jihar Oyo ya ƙaru zuwa mutane biyar a cewar gwamnatin jihar. Fashewar ta haifar da babban ɓarna a gidaje da dama wanda ke da tazarar kilomita 14. Da farko an ruwaito cewa an samu raunuka na mutane biyu a ranar Talata. Gwamna Seyi Makinde shi ne ya bayar da ƙarin bayani a ranar Laraba. Sai dai mai ba da shawara na musamman akan harkokin tsaro, Fatai Owoseni, ya tabbatar da samun ƙarin gawarwakin mutane biyu a yau Alhamis, yana mai jaddada cewa har yanzu ana ci gaba da aikin ceto. Dakarun rundunar Operation Whirl Stroke tare da haɗin gwiwar 'yan sanda da sauran jami'an tsaro sun yi nasarar kuɓutar da wasu mutane tara wanda aka yi garkuwa da su tare da cafke wasu mutane guda biyu a jihar Benue. Kwamandan rundunar 'yan sandan Sunday shi ne ya bayyana haka a lokacin da yake zantawa da manema labarai a Makurdi, inda ya bayyana cewa an gudanar da aikin ne a ranar Talata a dajin Owukpa da ke ƙaramar hukumar Ogbadibo a jihar. Wanda aka ceto sun haɗa da mata takwas da namiji ɗaya, an ceto su ne a cikin ƙoshin lafiya. Wani mummunan lamari ya faru a jihar Gujarat da ke yammacin Indiya, inda aƙalla mutane 10 ne wanda suka haɗa da yara tara suka nutse bayan wani kwale-kwale ya kife. Wanda abun ya shafa yawanci masu shekara 10 ne, ɗalibai ne a kan hanyarsu ta zuwa yawon buɗe ido wanda aka shirya a makarantar. Lamarin ya haifar da bincike a kusa da tafkin da ke gundumar Vadodara wanda ya shafi mutane da dama. Waɗanda suka jikkata kuma sun haɗa da malami ɗaya, ma'aikacin asibiti da kuma wani jami'in gundumar. Hukumomin ƙasar na gudanar da bincike mai zurfi domin gano wasu mutane da suka ɓata.